Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu kalamai da kasurgumin ɗan bindigan nan, wato Turji, ya sake fitarwa ga duniya da kuma manema labarai, musamman ma ga ɗaukacin al'ummar ƙasar Nijar da kuma ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma haka zalika dai al'umma fa za ku ƙara jin irin yadda al'umma suke ta mamaki akan cewa me yasa 'yan bindiga sai su iya fitowa kafafen sada zumunta su ringa yin TikTok da kuma live a TikTok, sannan da watsa wasu labarai da kuma watsa bidiyoyinsu, amma kuma jami'an tsaro da mahukunta suna kallo ba tare da sun yi hukunta su ba. Amma da yanzu da wani zai kafa kyamara ya zage wani ɗan siyasa ko kuma wani, tuni za ga an je an kamo shi. To su me yasa 'yan ta'addan da 'yan bindigan ba iya zuwa a je a kamo su? Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda wato halin da babban janaral ɗin sojoji mai ritaya da yake ciki a hannun 'yan tada a hannun 'yan bindigan da suka yi awon gaba da shi a yankin jihar Katsina. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda wani ƙazamin faɗa ya sake ɓarkewa tsakanin 'yan bindiga da kuma sojojin Najeriya. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da kuma 'yan takaitattun rahotanni, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna dai buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, kasuwar goma dan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya dai sako wani sautin murya inda yake gargaɗin al'umma tare kuma da ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar Nijar da Najeriya. Da farko dai kasuwar goma dan bindigan ya sako wani sautin murya ne dai inda yake gargaɗin al'ummar yankin ƙaramar hukumar Shinkafi akan cewa sun sace masa shanu kuma sun gudanar da layya da wani babban bijiminsa da yake zargin al'ummar gari sun ɗauke masa tare da yin layya, inda Bello Turji ya bayyana kan cewa ko a dawo masa da shanunsa ko kuma al'umma su shiga cikin tashin hankali, domin dole sai ya ɗauki fansa, ba zai taɓa barin a yi layya da shanunsa ya tafi a banza ba. To sai dai halin da ake ciki dai, dubbannin al'umma ne dai a yankin ƙaramar hukumar Shinkafa da Tsafe suka bayyana akan cewa suna buƙatar Turji da ya yi haƙuri, ba sai ya kawo musu farmaki ba, kuma kazalika ba sai ya ɗauki wani mataki ba. Sun bayyana kan cewa za su haɗa kuɗi za su saya masa babban shanu, ƙaton bijimin sa, a aika masa da shi a maimakon sa ɗinsa da ya bayyana kan cewa an sace an gudanar da alayya da shi, kuma zai ɗauki matakai. Inda wasu na ganin cewa za su iya haɗa kuɗi su siya wa Bello Turji manya-manyan bijimin sa guda biyar a maimakon bijimin sa ɗinsa guda ɗaya da yake zargin al'umma sun sace. Sannan kuma haka zalika dai Bello Turji ya ƙara bayyana wa akan cewa kashe-kashen da ake yi wa al'umma, mutanen da ba su ba su gani ba, 'yan sa kai su kashe, jami'an tsaro su kashe, su ma 'yan bindiga su kashe. Turji dai ya bayyana kan cewa kamata a ce a halin da ake ciki zubar da jini ya zo ƙarshe a yankin arewacin Najeriya. Kamata al'umma da jami'an tsaro da 'yan bindiga a zo a zauna a samar da maslaha guda ɗaya, a biya wa kowane ɓangare bukatunsu domin ganin an daina zubar da jini. Sannan kuma ya ƙara kira ga al'ummar Nijar, inda ke kiran Nijar da 'yan uwansa akan cewa 'yan uwa na Nijar ma da suke ƙetare su ma kamata a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin dai a daina kashe-kashen nan. To sai dai kuma kalaman Turjin sun ƙara baiwa al'umma mamaki akan cewa wai Turjin ne har yanzu yake ci gaba da kira da a zo a zauna a yi sulhu. To sai dai kuma wani ɓangaren al'umma da dama suna ganin cewa to me yasa har yanzu gwamnatin Najeriya ta ƙi waiwayar irin kiran da Turji yake yi? Domin kowa ya riga da ya san cewa muna yawan kawo bidiyoyi da dama da Bello Turji yake yawan kiran gwamnati akan cewa a zo a yi sulhu. To shin gwamnatin Najeriya suna ganin cewa kamar Turji kiran sulhun da Turji yake yi, suna ganin cewa kamar ba kiran sulhun gaskiya ba ne yasa ba su waiwaye shi ba, ko kuma a'a dai kawai akwai wata a ƙasa ne, ko kuma a'a wasu ne daga cikin gwamnati ba sa son su ga Turjin ya ajiye makamansa? Domin Turji ya jima yana bayyana akan cewa za a yi sulhu, za a yi sulhu, kuma yana bayyana akan cewa gwamnati ta biya musu bukatunsu, domin su fa ba wai 'yan ta'adda ne da suke son kawar da gwamnati ba, kuma kazalika su fa ba 'yan ta'adda ba ne da suke son kafa wata ɓangare na ƙasa. A'a, su kawai suna buƙatar a daina kashe su ne, sannan kuma a ba su ilimi. To amma kuma har yanzu dai an ƙi waiwai Turjin. Duk da dai akwai 'yan bindiga da dama da suke sulhu da mutane, wanda kuma daga ƙarshe sai kuma ga sun koma suna ci gaba da gudanar da ta'addanci. To sai dai mutane da dama suna ganin cewa fa maganan wai sulhu da 'yan bindiga ko kuma ci gaba da ta'addancin 'yan bindiga ba fa su ba ne. Kawai in za a fito a mutum a fito. Gwamnatin Najeriya bata shirya magance matsalar taɓarɓarewar tsaro ba ne, gwamnati bata shirya kawo ƙarshen 'yan bindiga ba ne. Domin idan kuka yi duba da irin kalaman da tsoffin Shugabannin ƙasar ta Najeriya magabatanmu da suka wuce sun bayyana kan cewa duk wani ta'addanci da ya awa 24 a Najeriya gwamnati ta gaza kawo ƙarshen sa, to tabbas da hannun gwamnati a ciki. Su kuma matsalar 'yan bindiga an doshi sama da shekaru 10. Kuma 'yan bindigan nan dai tsirari ne. Babban abin takaicin ma fa 'yan bindigan nan a Najeriya suke, an san inda suke. Wasu 'yan bindigan ma an san iyayensu, hatta shi Bello Turjin nan ma fa an san mahaifinsa, an san iyayensa, an san inda aka haife su, duk an san inda suke. Sun sha bamban da 'yan tada ƙayan baya ta haramun. To amma kuma a ce har yanzu an gaza shawo kansu. Sannan kuma babban abin bakin cikin, wasu ya ga 'yan bindiga sai ga suna hawa live a kafafen sada zumunta, suna video, suna posting a kafafen sada zumunta, an gaza a kamo su, an gaza a cin musu. To amma me yasa kuma idan mutum civilian dan babu ruwa ya kafa kyamara ya zage wani dan siyasan, ko kuma in yi wani abu, ko kuma ya cin mutunci ga wani dan siyasan, kwana ɗaya yawa sai ka ji an kamo shi? To su me yasa 'yan bindigan suna iyawa kafafen sada zumunta suna video ba za a kamo su ba? A halin ko a iya hoto, jami'an tsaro a iya hoto suna iya gane nan ina ne. A iya hoto idan aka kalli hoto akwai na'urorin da suke bayyanawa kan cewa nan ina ne, nan ina ne. Kun ga kenan lamarin ta'addancin Najeriya da kuma lamarin 'yan bindiga abin fa ya wuce tunanin masu tunani. Masu sauraro, idan za ku yi kanku karatun ta natsu, domin yanzu lokaci yayi, lokacin zaɓe yayi da za ku yi kanku karatun ta natsu, ku zaɓi shugabanni da suka san muhimmancinku, suka san darajar rayukanku, za su iya kare rayukanku da kuma dukiyoyinku. Ku je ku yi zaɓe, ku zaɓi shugabanni waɗanda za su ji kanku, su ji tausayinku, domin fa tabbas in aka ci gaba da tafiya a haka, ba sai an riga da an gaya muku wani irin ƙoƙari gwamnati take domin kawo ƙarshen matsalar tsaro ba, ba sai an gaya muku wani irin ƙoƙari sojoji suke yi ba. Kun riga da kun sani, kun san me ke faruwa a yankinku. Yanzu duk wani ɗan arewa, duk wani ɗan arewacin Najeriya ya san me arewa, ya san wani hali 'yan bindiga suka jefa arewacin Najeriya a ciki. Domin fa a yanzu hatta manya-manyan sojojin Najeriya ba su sha ba. To waɗanda ake sa ran Allah zai ba su nasara, su waɗanda ake sa ran za su iya kawo zaman lafiya a Najeriya, su ma a yanzu ta kansu suke yi. Domin a ce wai ka ji ana kashe general ɗin soja, ana yin garkuwa da general ɗin soja, ana yin garkuwa da lieutenant, ana kashe lieutenant, manya-manyan sojojin Najeriya a arewacin Najeriya ka ji ana kashe su, ana garkuwa da su. Ba dole ɗan arewacin ta ya za yi mutane su sa a ransu cewa za a iya ba su tsaro? To ƴan uwa, za ku yi kan karatun ta natsu, ku kan karatun ta natsu, ku san wasu irin shugabanni ya kamata ku zaɓa domin a kawo sauyi a arewacin Najeriya. Domin abin da in za ku yi kan karatun ta natsu, ku san wasu irin shugabanni ya kamata ku zaɓa, dan Allah ku yi kan karatun ta natsu. Domin babban abin bakin cikin ma kamar har yanzu al'ummar Najeriya, ko kuma mu ce har yanzu yawancin al'ummar arewacin Najeriya kamar ma ba su ma san me yake damunsu ba, domin kamar ma ba su shirya canza gwamnati ba, kamar ma su karan kansu ba sa buƙatar wannan matsalar tsaron ta zo ƙarshe. A halin da ake ciki fa, babban janaral ɗin sojojin ƙasar ta Najeriya mai ritaya, shi ma fa halin da ake ciki yana hannun wanda dai yanzu a halin da ake ciki dai tsohon daraktan yaɗa labarai na hedkwatan tsaron ƙasar ta Najeriya, Manjo Janaral Rabe Abubakar mai ritaya, da matarsa sun faɗa hannun 'yan bindiga a yankin jihar Katsina. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya faru ne a yankin Matazu yayin da tsohon hafshan sojan ke tafiya zuwa jihar Katsina domin halartar wani bikin aure. Wata majiya ta tsaro ta bayyana cewa maharan sun tare hanyar da tsohon sojan suke bi tare da buɗewa motar wuta kafin su yi awon gaba da shi da matarsa zuwa cikin daji, kamar yadda rahotanni suka ta bayyanawa. Sai dai kuma an ce direban tsohon janaral ɗin ya samu damar tserewa duk da cewa ya samu raunin harbin bindiga a lokacin harin, a lokacin da yake yunkurin ganin ya tseratar da rayuwarsa daga harin da 'yan tada kayan bayan suka kai. A wani bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta, an ga motar babban jami'in Peugeot ƙirar 406 mai launin ja da ma'auratan ke ciki a harabar hedkwatar 'yan sanda ta Matazu. Wakilan kafafen yaɗa labarai sun lura da akalla ramuka harsashi guda biyu a jikin motar, lamarin da ke nuna yadda aka kai munanan hare-hare a motar, inda suka buɗe wa motar wuta, wanda daga bisani kuma suka tafi da babban hafshin tsaron tare da matarsa. Wannan shine karo na biyu da aka samu wani mummunan hari da ya shafi tsohon babban jami'in soja a jihar Katsina cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ba ku manta ba dai, a shekara ta 2025 'yan bindiga sun sace Birgediya Janar Maharazu Tsiga mai ritaya, tsohon daraktan janar na hukumar yi wa ƙasa hidima ta ƙasa wato NYSC. Tsiga ya shafe kwana 56 a hannun masu garkuwa kafin daga bisani ya samu 'yanci, kamar yadda gidan jaridu suka tabbatar.
To a halin da ake ciki fa yanzu manya-manyan jami'an tsaron hafsoshin sojojin ƙasar ta Najeriya ma ba fa tsira suke daga hannun 'yan bindiga ba, alhalin kuma al'umma sun riga da sun yi amanna akan cewa za su iya kare su. Kun ga kenan tabbas lamarin ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya dole fa sai an natsu. Dole fa sai an natsu a san me ya kamata a yi. Dole sai an natsu an ci gaba da addu'o'i da har Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari. To amma masu sauraro, batun da ya kasuwar gwamnati ɗan bindiga wato Turji, shin kuna ganin ya dace da a yi sulhu da 'yan bindiga musamman ma irin su Turji, ko kuma a'a kuna ganin kawai gwara ka ƙarshen su ma gaba ɗaya domin sulhu da su ma kwata-kwata bai da wani amfani? Muna so dan Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin sulhun ya kamata a yi, ko kuma a'a kuna ganin gwara kawai a kawo ƙarshen su ma gaba ɗaya? Amma dai dan Allah kafin ku ba da shawarwari ko kuma mu ji irin naku ra'ayoyin, ku yi tunani, domin fa lamarin ta'addancin 'yan bindiga an jima fa ana gwabzawa, kuma 'yan bindigan sun jima suna ta'adi, sannan kuma har yanzu dai gwamnati ta gaza kawo ƙarshen 'yan bindiga.